Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Amma da farko bari mu fara da karanto muku muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa jam'iyyar APC ta ɗage tantance 'yar takarar shugabancin ƙasar ta. Haka kuma 'yan bindiga sun fille kan wani ɗan majalisar dokoki a jihar Anambra. Za kuma ku ji cewa a yayin da jami'o'in ƙasar nan ke ci gaba da zama a rufe, 'yan Najeriya sun kashe sama da naira biliyan 100 kan ilimi a ƙasashen waje cikin wata 3 a cewar CBN. A ɓangaren labarin ƙetare ko za ku ji cewa Rasha ta ƙwace iko a Mariupol. A ɓangaren labarin wasanni, bayan shekaru 11, AC Milan ta lashe gasar Serie A. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar APC mai mulki ta ɗage tantance 'yan takarar shugaban ƙasa sai abin da hali ya yi. Jam'iyyar ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Twitter. Sai dai APC ba ta bayyana wani dalili ba da ya sa ta ɗage wannan tantancewar, sai dai ta ce za ta sanar da sabuwar ranar tantancewar nan da ba da jimawa ba. Dama a ranar Litinin 23 ga watan Mayu ya kamata a gudanar da tantancewar. Ko a makon da ya gabata sai da jam'iyyar ta APC ta ɗage ranakun zaɓukan fidda gwani na gwamnoni da 'yan majalisa da na shugaban ƙasa. A halin yanzu za a gudanar da zaɓen fitar da gwani na gwamnoni da 'yan majalisar wakilai a ranar 26 ga watan nan na Mayu. Sai kuma na majalisar dattawa da za a yi shi a ranar 27 ga watan Mayu, haka ma na 'yan majalisar dokoki ta jihohi. Sai kuma zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa da za a gudanar da shi a ranakun 29 da 30 ga watan na Mayu. 'Yan bindiga sun fille kan wani ɗan majalisar dokokin jihar Anambra mai suna Honorable Dr. Ikechukwu Okoye bayan an sace shi a makon jiya. Bayanai na nuni da cewa an tsinci kan ɗan majalisar da aka fille a gefen titi tare da wata wasiƙa a mazaɓarsa da ke jihar Anambra. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, ta kuma ce ta yi ɗamara domin ganin cewa an gano an kuma hukunta waɗanda suka kashe ɗan majalisar. Tuni gwamnan jihar Farfesa Charles Soludo ya bayyana takaicinsa kan wannan ta'asa, kana kuma ya sanya naira miliyan 10 la'ada kan duk wanda ya bayar da bayanan da zai kai ga kama waɗanda suka aikata wannan laifi. Har yau duk da sanya la'adan naira miliyan 10 don kamo wanda suka kashe ɗan majalisar, IPOB ta sha alwashin ci gaba da kashe su ɗaya bayan ɗaya. IPOB dai ta yi wannan barazanar ce a cikin wata wasiƙa da aka tsinta a kusa da inda ta jefar da kan marigayi ɗan majalisar. 'Yan bindiga sun sako shugaban ƙaramar hukumar Keffi Muhammad Baba Shehu. Rundunar 'yan sanda ne ta sanar da hakan a ranar Lahadi. Shehu tare da mataimakin shi sun samu 'yancinsu ne da safiyar ranar Lahadi biyo bayan matsin lamba daga wajen jami'an tsaron haɗin gwiwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel, wanda ya tabbatar da sakin nasu, ya ce an sako su ne ba tare da samun rauni ba, inda ya ƙara da cewa jami'an sanda sun kama mutum uku da ake zargi da hannu kan lamarin. An rahoto cewa an kama waɗanda ake zargin ne a hanyar su na zuwa karɓar kuɗin fansa, kuma suna taimakawa da bayanai wajen gudanar da bincike kan yin garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar. Hakan na zuwa ne kwanaki 2 bayan 'yan bindiga sun yi awon gaba da shi. 'Yan bindigan sun kulle hanyar Akwanga zuwa Keffi a daren Juma'a ne, inda suka ta yin harbi a sama, a inda suka harbe mai tsaron shugaban kafin su yi garkuwa da shi. Biyo bayan bincike da hukumar yaƙi da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ke gudanarwa akan akanta janar ɗin tarayya Ahmad Idris kan batun zargin sama da faɗi, gwamnatin tarayya ta zaɓi Mr. Anamekwe Chukwunyere Nwabuko domin riƙe ofishin babban akanta janar ɗin tarayyar. Mataimaki na musamman kan kafafen watsa labarai da hulɗa da jama'a na ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa Tanko Abdullahi, cikin wata sanarwa a daren jiya ya ce ana tsammatar Mr. Anamekwe zai fara aikin sa bisa bin doka da ƙa'idojin da ake tsammatar mutumin da ke matsayinsa ya aiwatar. Yanzu haka Mr. Anamekwe darakta ne a ofishin kula na akanta janar ɗin tarayya, kuma shine yanzu zai ci gaba da kula da ofishin.
Wata ƙididdiga daga Babban Bankin Najeriya wato CBN ta nuna cewa 'yan Najeriya sun kashe aƙalla dala miliyan 220.86 kan karatu a ƙasar waje daga Disambar shekarar 2021 zuwa Fabrairun shekarar 2022. Hakan na nufin sun kashe sama da naira biliyan 100 a kuɗin Najeriya. Jaridar Punch ta rawaito cewa CBN bai bayyana adadin da 'yan ƙasar suka kashe a watan Maris da Afrilu da Mayu ba, inda bankin ya ce akwai yiwuwar adadin da ya fitar na daga Disambar shekarar 2021 zuwa Janairun shekarar 2022 a samu sauyi. Bangaren ilimi musamman na jami'o'i a Najeriya na cikin wani hali sakamakon irin yajin aikin da malaman jami'o'i ke kan yi. Gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya ce jiharsa ba za ta taɓa zama ƙarƙashin ikon 'yan awaren Biafra ta IPOB ba, kuma ba ruwanta da fafutukarsu. Ya ce dokar nan ta wajabta zaman gida da ƙungiyar ta kafa a yankin kudu maso gabas da nuna goyon baya ga shugabanta Nnamdi Kanu shirme ce tsantsa kuma aikin banza, don kuwa ba da jiharsa za a yi wannan ba. IPOB dai ƙungiya ce ta masu rajin ɓallewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Kanu wanda hukuma ke tsare da shi. Tuni dai gwamnatin tarayya ta ayyana ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda saboda ayyukanta. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, dakarun Rasha sun fara tattare baraguzan gine-gine a ma'aikatar sarrafa karafan Ukraine ta Azovstal bayan da aka umarci dakarun Ukraine da ke makale a ma'aikatar su janye. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda dakarun Rasha ke kwashe baraguzan gine-ginen yayin da wasu ke amfani da na'urori wajen gano ababen fashewa da aka dasa. A ce wani jami'in sojan Rasha da ya nemi a sakaye sunansa a cikin kwanaki biyun da suka gabata sun lalata nakiyoyi fiye da 100 a ma'aikatar. A ranar Juma'a da ta gabata ce dai ƙasar Rasha ta ce rukunin ƙarshe na dakarun Ukraine da ke ma'aikatar ta Azovstal sun miƙa wuya, ko da yake Ukraine ɗin ba ta tabbatar da hakan ba. Tuni dai aka kawo ƙarshen yaƙi a birnin na Mariupol, birni mafi girma da Rasha ta ƙwace iko tun bayan ƙaddamar da yaƙi a ƙasar Ukraine a watan Fabrairun da ya gabata. Samun cikakken iko da birnin Mariupol zai ƙara wa Rasha iko da yankunan da suka hada da yankin Crimea da Rasha ta ƙwace ikonsa a shekarar 2014, kana yankin gabashin Ukraine da ke hannun 'yan awaren da ke samun goyon bayan Moscow. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda a karon farko a cikin shekaru sama da 11 ƙungiyar ƙwallon ƙafar AC Milan ta lashe gasar Serie A ta Italiya bayan lallasa ƙungiyar Sassuolo da ci 3-0 a karawar da suka yi a yammacin ranar Lahadi wanda ya kawo ƙarshen kakar shekarar 2021 zuwa 2022. Kafin buga wasan, Milan na neman maki guda ne domin baiwa Inter Milan tazara akan teburin Serie A, amma Olivier Giroud ya jefa ƙwallaye biyu yayin da Franck Kessie ya jefa guda ɗaya, abin da ya baiwa ƙungiyar nasarar wasan da ci 3-0 da kuma samun maki 86 a teburi. Inter Milan ta zo ta biyu da maki 84, sai Napoli a matsayi na uku da maki 79, sannan Juventus a matsayi na huɗu da maki 70. Wannan nasara ta haifar da bukukuwa a titunan birnin Milan ganin yadda ƙungiyar ta dawo da martabarta wajen lashe gasar tun bayan shekarar 2011. A gefe guda kuma Manchester City ta lashe kofin gasar Premier Ingila na bana kuma na takwas a jumlace bayan doke Aston Villa da ci 3-2 a filin wasa na Etihad a ranar Lahadi. Manajan ƙungiyar Pep Guardiola ya bayyana 'yan wasan City a matsayin 'yan baiwa sakamakon lashe kofin EPL huɗu a kaka biyar. Har wa yau an raba takalmin zinari a gasar Premier League tsakanin Mohamed Salah da Son Heung-min a matakin waɗanda ke kan gaba a zira kwallaye a raga a bana. Dan wasan Liverpool Salah da na Tottenham Son Heung-min kowanne ya ci 23 a raga a kakar shekarar 2021 da ta 2022. Kazalika an raba safar hannu ta zinari tsakanin golan Manchester City Ederson da na Liverpool Alisson, waɗanda suka yi wasa 20 kowanne ƙwallo bai shiga raga ba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu ne, amma kafin da salama da ku za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin kwa da kowa musamman wanda ya tace mana labaran namu ne Bashir Musa, sai kuma ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV zuwa cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.